Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar kuskure. Kashi na ɗaya. Baby guess, me Ziya take a group ɗin housewives? Kwana biyu sai wani kuskus suke yi, ko ni kaɗai na lura da hakan? Kin san Ziya da shishshigi? Allah ya sa ba wani siyar take kulla musu ba. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa tana taɓe baki. Bari ta zo, kuma menene yau sai ta yi mana bayani. Ɗayar ta faɗa tana faman shan rakinta. Da alama yana mata daɗi sosai. Asma'u, Fatima, Aisha, Halima, ke ne 'yan mata 'yan kyawawa ajin farko, duka-duka ba su wuce 17 ba. Wadda suka kira da Ziya ce ta iso inda suke ɗauke da murmushi. Babe, me labari? Fatima ce ta fara magana. Yana wurinki, don duk nan jiranki muke yi. Me haɗin ki da housewife group? Ziya me za ta yi banda dariya? Sake baki suka yi suna kallonta, inda sabo sun saɓa da halinta. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce ta samu. Karan ararrawa ne ya katse musu zancen. Aisha ta ce bari kawai sai an tashi, kin ga yanzu za a koma break. Ok, no problem. Miƙewa suka yi gaba ɗaya suka nufi class. SS3A na ga an rubuta a saman class ɗin, kujeru ne masu ɗaukan mutum huɗu jere, gefe da gefe da wasu tsakiya. A hankali kowacce ta nemi wurin zamanta. Seat ɗinsu ne a farko by right. Ziya ce ta miƙo. To ni kam na koma tsakiya. Don wannan ɗan akuyan yanzu zai shigo. Ni ko ba ganewa nake ba. Ok kawai suka ce. Can desk ɗin tsakiya by right ta nufa. Hi friend, ta faɗa tana musu murmushi. Oh, Ziya, I'm not going anywhere. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa. Haba Maryam, ba mu haka da ke. Kar ki sa mana dariya mana. Ziya ta faɗa da fuskar ban tausayi. Maryam ta ce ni ma fa yau karatun novel zan yi, don ni ma ba ganewa nake ba. Zo ki zauna, bari in koma can ɗin. Ta kusa da Maryam ta faɗa, tashi ta yi ta ba Ziya wurinta, ta koma wurin Ziya. Baki da mutunci Maryam, baki da mutunci Maryam, ko kuma ba mu da mutunci ba, ta mayar mata. Yauwa, akwai sabon littafi ne? Ziya ta tambayi Maryam. Maryam ta buɗe jakarta ta fito da books sun kai biyar. Kin gan su? Sababbin fitowa ne. Ziya ta zaɓi biyu zuwa ɗaya. Oya ban kuɗina, yau ba bashi. Yau Maryam na lura rashin mutunci kike ji da shi yau. Ta ciro 40 ta mika mata. Book ɗin biology ta ɗauko ta saka novel ɗin ta ciki. Kai ka rantse da Allah biology take karantawa. Ga ‘yan Bello nan zuwa, abin da na ji ɗaya daga ciki ta faɗa da ƙarfi. Nan da nan kowa ya gyara zamansa. Wai gawar da zan yi na ga Asma'u ta ɗirka ta window. Fatima ta jefa mata jakarta ta gyara zamanta kamar ba yi kome ba. Asma'u na hango bayan wata bishiya. Ta zauna ta buɗe jakarta, ƙaramin Ƙur'ani na ga ta fito da shi da notebook da pen. Suratul Ankabut ta buɗe, ta fara rubuta ayoyi tana bi ta. Kyan rubutun da yadda take karatun cikin fitar da haruffan tajwid ɗin ya burge ni, na shagala sauraron zazzaƙar muryarta. Ƙararrawar canjin period ne ya kaɗa. Mai da komai ta yi jaka cikin sanda da gudun kar wani ya hango ta. Ta nufi class ɗinsu. Ta yi sam Bello ya fita ta window ta wura. Hashita ta ce ina kika tsaya? Tun da zai fita. Na tsaya hadda ne, ta faɗa. Ban rubuta ba, kin san yau M Kabir zai karɓa. Wayyo Allahna. Sis, na manta ni ma ban yi ba wallahi. Na shiga uku. Ta faɗa tana ɗaura hannu a kai. Kafin next teacher ya shigo, ki sauri ki rubuta. Muna komawa gida ki yi ƙoƙari ki haddace kafin term ɗin Islamiyya. Asma'i ta faɗa mata tana miƙa mata Ƙur'ani. A hanyar dawowa su daga school. Yauwa Ziya, ba mu labarin abin da ya haɗa ki da 'yan housewife group. Hashti ta faɗa tana sare Ziya da ido. Ziya, me za ta yi banda dariya? Har suka fara jin haushinta. Babes, kun san me? Ta faɗa tana ƙoƙarin mai da dariyarta. Kun san dai graduation ɗinmu ya kusa? Ga shobi da contribution na party, ni kuma ban da kuɗi. Banda in ɗan samo su, ina tunanin yadda zan haɗa kuɗin sai hadiya ta faɗo min. Kun san me ne? Duk sun ƙagu su ji me za ta ce. Zan fara business wanda zai kawo kuɗi in no time. Hasmi ce ta ce kamar me kenan? Maganin mata, ta faɗa. Idanuwa suka zaro cike da firgici akan abin da Ziya ke faɗa. Hali ta ce, "Ke ko wane irin rashin tunani ne ya sa kika zaɓi wannan sana'a? Ki tuna duka shekarun ki nawa, ko aure ba ki yi ba. Duk yawancin matan da kika ga suna irin wannan business ɗin da kika ba su da kunya ne. Ni kam na ma rasa abin da zan ce," in ji Hashti. Ku fa wani lokaci sai a slow. Ni kam na riga na gama sara kayana har na samu customers. Lamarin ki ke Ziya, cewar Tima, to wai ma ina za ki samu magungunan da za ki sayar ɗin? Yauwa yanzu na ji bayani. Gobe in sha Allah zan zo da shi sannan in muku bayani dalla dalla. Ku dai pray for me Allah ya kawo kasuwa. Ta faɗa tana murmushi. Su dai sun rasa bakin magana. Kowa da abin da yake sakawa dangane da lamarin Ziya. Har suka zo inda Ziya da Hali za su ɗauki hanyar suka yi sallama da juna. Asma, Hashi da Tima sai Samra da bata samu zuwa ba a ranar layukansu na jere da juna. Ziya da Hali su suna gyalle su, suna da ɗan nisa tsakanin su, sai yake a bakin gate ɗin gidansu. Sanye da blue jeans da white shirt mai layi, mai layi, layi blue. Kan nan ya sha gera sai ɗaukar ido yake. Baƙi ne ba wulu ba. Kyakkyawar fuskar shi ne mai ɗauke da madaidaicin hanci. Ba kamar biro ba. Ba na kushushe shi ba. Da madaidaicin baƙi ne. Idonsa madaidaita ne farare kamar haƙoransa, wanda su suke ƙara haska fuskar shi. Dogo ne mara jiki. Bello Muhammad kenan daga Alhaji Bello tumbin kuɗi. Tunda suka karyo wannan layi su ya zuba musu ido. Hashi ta zungura Asma. Kin ga mutumin ki? Asma ta ja tsaki. Wahalalle dai. Kisan Allah ya takura min. Saura ƙiris in haɗa shi da yaya babba. Har suka zo suka wuce, idonsa na kan Asma. Sai ya kama ta da kallo mai cike da shauƙi. Sai dai sam bata ma san yana yi ba. Don tun da suka matso kusa da shi ta sauke idon ta ƙasa. Ta ƙi ɗagowa har suka wuce shi. Yaro ne biyo su yana miƙa ma Asma wani envelope. Gashi, in ji wancan ya ce in baki. Ganin bata da alamar amsar ya sa shi ta karɓa. Tima ta ce, "Babe, kina gara bawan Allah nan. Ki ba shi dama mana tab. Ke ma kin san baya cikin tsarina," cewar Asma. Saboda me? Hashi ta tambaya tana kallon ta. Ta ɗora da cewa yana matuƙar son ki. Gashi kyakkyawa, ɗan gidan mutunci. Kowa ya san mutuncin babansa. Gashi da ilimi, ga addini. To me kike nema kuma? Ke ma kya faɗa, cewar Tima. Duk abin da kika faɗa haka ne, but akwai abu ɗaya zuwa biyu da zai sa in ki bashi dama ta. First, ina da kishi. Duk wanda zan zo sai na tabbatar ba type ɗin da mata za su dinga rububiya ba ne a kan shi. A taƙaice na fi son mummuna. Second, na fi son talaka mai rufin asiri. Baki a sake suka bi ta da kallo. Saboda su dai tun da suke ba su taɓa jin mai wannan tsarin ba. Da sun ɗauka abin nata wasa ne da sai yanzu suke tabbatar da iya gaskiyar da take faɗa ba wasa a ciki. Lallai kina da aiki, cewar Tima. Ita kam Hashti kai kawai ta girgiza. Allah ya kyauta, ta ce a hankali. Sun yi sallama da Tima ta shiga layinsu. Su ma suka shige nasu. To jama'a, ku danna mana subscribe. Sannan kila ku danna alamar ƙararrawa saboda wannan sabon littafin namu mai suna Rayuwar Kuskure. Sabon littafi ne wanda muka tafi muku da shi a yanzu. Sabon ga kawo muku shi a wannan tashar namu mai albarka, wato Zaratu TV.